Mashi sai a nan Shehu Tijjani sai ya kalli Annabi ya yi haka, ya kalli Annabi ya yi haka, ya kalli Annabi. Sai Shehu Tijjani ya ce, "Ah, ya Rasulallahi, menene?" Annabi ya ce, "Ka zo inda ijaba yake, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, kai kuma za ka wuce ka roƙi Allah." Sai ce Allah, sai ce, "To ya Rasulallahi, idan na roƙi Allah, wa zai mu amin?" Annabi ya ce, "Ni zan maka amin." Ka girma, ka duba ka gani, wali na addu'a, Annabi na amin. Ai ka girmama wannan addu'a. To anan ne fa Annabi ya ga Shehu Tijjani, ai Shehu Tijjani ya ga Annabi kurukuru, sai ya ce, "Shehu Tijjani, duk wuridin da aka baka ka bata. A yau ana shehuka wa ana murabbika wa ana mu'addibuka wa ana ustazuka. Duk wani waliyi ka bata." Shehu Tijjani aka ba shi ɗariƙa lokacin shekaran shi 46. Shehu Tijjani dari ai ka je kai ta yi. Sai Shehu Tijjani ya ce wa Annabi, "Ba zan karɓa ba, meye matsayina in na karɓa?" Sai ya ce, "In ka karɓa wannan, matsayinka kai ne kofan tsira na dukkan mai sabon Allah, amma da sharaɗi in yana son ka." Kaga sharaɗin muhabba, sai da so. Wa alqaitu alayka muhabbatan, sai da so. In ba so, komin da amfani ba. To daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai shiga wasu a ɗariƙa. Annabi ya ce, "Karka damu, wanda zai ƙaryata ka ya ƙaryata ka, ka ba shi ɗariƙan. Amma zan gaya maka abu ɗaya, kaga wannan ɗariƙan naka, da uwan shi da uban shi da uban uban shi da uban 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 shi da uwan shi da uwan uwan shi da uwan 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 shi da surukan shi da maƙotan shi, duk za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin." Da Allah, da me za mu biya Shehu Tijjani? Istighfari bai ce ka zo kai ba, wai ya ce ka zo ka sai rogo ba. Salatin Annabi ya ce ka zo kai, ba ya ce ka zo ka tauna a gushe ba. Zikiri bai ce ka zo kai, ba ya ce ka zo ka ci buredi ba. Kai ka tabbata istighfari, salati, la ilaha illallah a lahira ne za su yi maka amfani, ba a duniya ba. A nan duniya in ka ci gyada, ka ci rogo, ka ci buredi, za ka je masai. Amma la ilaha illallah ba in ka ci ba, kai ma da kankan kana zikiri ko ba ko sai ka ji kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Bayan uwa ya ishe ka, ko ba a ce maka ma Shehu Tijjani waliyi bane, ka dubi Shehu Ibrahim kawai. Shehu Ibrahim ba almajirin shi ne. An tambayi Shehu Ibrahim, wai su waye malamanka? Ya ce, "Malamai na guda biyu ne, ɗaya malami na, ɗaya shehi na." Aka ce, "Waye shehin naka?" Ya ce, "Manzon Allah." Aka ce, "Waye malamin ka?" Ya ce, "Shehu Tijjani." Ba dole Shehu Ibrahim waye duniya ba. Shehu Gibrima, Shehu Atiku, Shehu Tijjani Kafanga, Shehu Abdullahi Dandume, Shehu Jafaru Katsina, Shehu Abdulkadir Zayarya, Shehu Adamu Azare, duk waɗannan da wanda ma hankali na bai kama ba, ba wanda ya buɗe ahalari a gaban Shehu Ibrahim. Dukkansu Shehu Ibrahim ya gansu ne da gemunsu da rawaninsu da almajiran. Mu kama nan inda muka sani, dan za ka yi magana, kai magana da wanda ka sani. Mu kama nan mu yi da shehi namu. Kowa ya san gidan malamai shiga su can, ya san malamin da ya karatun Qur'ani a gaban shi, Liman Kada. Mun san malamin shi da ya karantar da shi a Bauchi, Mahamudu. Malamin da ya karantar da shi a Zaria kuma Ishaqa, Maji Ishaqa. Amma kuma kullum sai ce, "Shehu Ibrahim ne malami na, Shehu Ibrahim malami na." Haka Shehu Atiku sai ce, "Malam Ibrahim, Shehu Ibrahim malami na, shehi waye malami na." Ba muna ji yanzu ana faɗin Shehu Abubakar Shota ba? Shehu Abubakar Shota to almajirin shehi na Zariya ne. Shehu Ɗahiru almajirin shehi na Zariya ne. Shehu Adamu Kwantagora almajirin shehi na.